Sai ka ce, to me zo da ku? Sai ka zauna kai da su, me zo da ku, ku faɗa. Wallahi da ya haka shikenan sai ba su dawo ba. Shine ya ce, oh, algata malam, ashe kaga ba mu san kan zaren ba. Ce da ya shirya wai zai tsaye da karatun hikiba, ya ce sai ya yi wata guda yana ba su ansa. Na ce, ka gani, dama karatun suke so a tsayar. Tun da ya haka ya ce su zo a zauna, shikenan ya ce ba su zo ba, shikenan na ce sai ka ci gaba da da'awarka. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illahu. Gashi na mala yake cewa fa'aqadu li dhalika almunadarat wa katabu alkutuba wal ajza. Malamai suka ta rubuta littattafai da ƙanana da manya. Babu malamin da ya kai Ibnu Taymiyya wajen wannan fagen duk duniya. Kafin shi ba a samu kamar shi ba a wajen wannan hidimar. Bayan shi har zuwa yau ba a samu irin shi ba. Don kafin shi waɗanda suka yi ta rubuce-rubuce, galibi rubuce-rubucensu ya faru ne a bisa daidai da bukatun zamanin, kamar yadda su Ibnu Manda suka yi ta rubutawa Kitabu Tauhid, Ibnu Khuzaima Kitabu Tauhid. Amma Ibnu Taimiyya duk wata matsala da 'yan bid'a suke akai sai da ya mai da ita littafi mustaqilli. Duk wani abu da ka sani sai da Ibnu Taimiyya ya yi fatawa a kai, wadda fatawar bata gaza mujalladi guda ba. Gashi dai wannan na hannunmu mujalladi guda ne, fatawa ce. Me kake tunani? To malamai ba su raga musu ba. Wa katabul kutuba wal ajza, suka rubuta manya da ƙananan littafai. Wa abanu lil muslimina khatarahum, malamai suka yi ta nunawa, suka yi ta bayyana musulmi haɗarin waɗannan 'yan bid'a, wa aqwaqiba kaidihim, da kuma aƙibar makircinsu. In aka sake, menene makircinsu zai kai gare shi, dole a bayyana. To shine yanzu sai suka ɗauki makami. 'Yan Shi'a su suka fara ɗaukar makami a tarihin Najeriya domin su firgitar da duk wanda ya magana a kansu. Sai Zakzaky ya ɗauko wannan yaro ɗan Gombe ne, sai a haɗa shi da ɗan Katsina, sai a je sai a kashe wannan malami. Sai a je a ɗauko wancan daga Sokoto, sai a haɗa da wancan ɗan Taraba ɗan Shi'a, sai a je a kashe wancan a Kaduna. Wai tunanin haka zai haddada malaman Ahlus Sunna. Jami'an tsaro a Najeriya, saboda ba su da mutaba'a, galibinsu suna fama da jahilci dangane da ilimi na intelligence. Sai ka ji suna cewa.